أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na mai suna takaitaccen bayani kan azumi. Kamar dai yadda kuka sani, suna na Rabi'atu Abdulaziz, tare da ni akwai 'yar uwa
Amina Alhassan Ɗantata,
wanda tare da ita muka saba gabatar muku da wannan shirin. A darasinmu da ya gabata mun yi bayani ne akan kafara da azumin mai shayarwa da dai sauransu. A yau kuma ina so mutane su san cewa duk wani wanda ya jinkirta azumi har wani Ramadan ɗin ya zo ya iske shi, to idan dai har zai rama wannan azumin nasa, to sai ya ciyar da miskini sakamakon sakacin da ya yi. Haka kuma ga wanda ya mutu, shi ma ana bin shi azumi, to waliyansa ne za su rama masa wannan azumin, saboda addinin Allah ne ya cancanta a rama mai. Malama Amina, yau me kike tafa mana da su?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Azumin sunna suna nan kamar haka. Na farko shine sittatu Shawwal, wato azumi shida a watan Shawwal. Ana so mutum ya yi azumi guda shida a watan Shawwal, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya yi azumin Ramadan kuma ya azumin shida, wato sittatu Shawwal, a shida a watan Shawwal, to kamar ya yi azumin shekara ne. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. Saboda haka ana son duk musulmi ya yi azumin shida a watan Shawwal. Ana so mutum ya yi azumin 10 na farko a watan Zulhajji. Ana so mutum ya yi azumin ranar Arfa ga wanda baya hajji a 9 ga watan Zulhajji. Ana so mutum ya yi azumin Tasu'a da Ashura, wato 9 da 10 ga watan Muharram. Ana so kuma mutum ya yi azumin Litinin da Alhamis. Ana so mutum ya yi azumin sau uku a kowane wata, wato a ranakun 13, 14 da 15.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen darussan da muka alƙawarta za mu kawo muku a wannan wata mai albarka. Duk darasin da kuka ji ba mu taɓo ba akan azumi, to iliminmu ne bai kai gurin ba. Ina roƙon Allah ya sa abubuwan da muka faɗa ya sa mu yi amfani da shi a yadda ya dace. Abubuwan kuma da muka yi kuskure a kai, Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
A madadin hukumar gudanarwa na Auladus Salihin da ke ƙarƙashin madarasatu Abi Huraira Karu Abuja, muke cewa Ramadan Kareem.
Ramadan Kareem.
Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuke gani wannan group ɗin, wato Auladun Salihun, mun buɗe shi ne saboda amfanin mu gabaki ɗaya.
Ma haza, menene wannan? Haza alamun, wannan tuta ne. Ma haza, menene wannan? Shafi na 5 kuma za ku ji ina cewa hazihi. Ana cewa hazihi ne a kalman da ya ƙare da ta'un marbuɗa. Na farko aka
Maftuhin yana nufin buɗe, sai a ja layi daga dukanu zuwa maftuhun. Addukanu maftuhun, shago buɗaɗɗe.
Sannan kuma idan dai har kun yi kacibis da bidiyo ɗinmu, ina so ku yi mana sharing domin amfanin.
أنا مسلم وبعزتي كل